To, Baba Ɗan Audu.
Na'am.
Wai ni kam ka yi tukare a Saudiya ne? Saboda wannan kalman da kake yawan amfani da shi ma fi mishkila. Shi a ina aka samu shi?
Ai na gaya miki lokacin da muka yi zaman Saudiya ɗin nan. Muna fa jin daɗi a Maka.
A'a. To ya aka yi kuka dawo?
Ba jiyo ba wurgo ne aka yi ba.
Jama'a barkanmu da warhaka. Sunana Aisha Shatima daga nan tashar DRTV. Yau na zo muku da babban bako, shahararren ɗan wasan fina-finan Kannywood da kuma Nollywood mai suna Rabi'u Rikadawa. Barka da warhaka.
Jama'a assalamu alaikum.
Alaikum salam. Yanzu dai mafi yawancinmu mun san ka da Dila da Baba Ɗan Audu da Mafi Mishkila. Yanzu dai a wane da wane zan dinga kiranka a nan gurin?
A'a, ai zaɓi ya rage a gare ki. Ke ai 'yar gata ce. Abin da sa ku kika zama 'yar gata? Ga ki zaune tare da Dila.
Haka.
Da Baba Ɗan Audu.
Didde.
Da Rabi'u Rikadawa.
Haka ne.
Da duk ma wani watakila har ma da Sabo.
Haka ne.
To kin ga ya danganta sai wanda kike so ki tattauna da shi za ki tattauna. Amma bai ki sani kina da zaɓi. A cikin hirar at some point in time kina iya yanke shawara kawai da Sabo za ki tattauna.
Na gane.
Sai a yi magana da Sabon.
To shi.
In kika koma da Ɗan Audu za ku yi magana, sai a kira shi Ɗan Audun, sai Sabon ya sauka da kan kujerarsa. Sai ya barki da Ɗan Audun ku yi magana.
To na gane.
To duk dai wanda kika tsallaka zaki insha Allah.
Duk zan samu.
Suna nan za su kowa zai amsa miki.
To na gode sosai. To bari mu fara da Baba Ɗan Audu.
To.
Shi Baba Ɗan Audu da yawan mu mun san shi da san abin duniya. To yanzu wannan san abin duniyan da yake yi, acting ɗin ne kawai tsantsa yayi tsanani ko kuma kai haka kake?
Dakata.
Eh.
Dakata.
To.
Karki wa Baba Ɗan Audu sharri. Karki mashi ƙazafi.
A'a, ba sharri ba.
To kin ce kin san shi da yawan san abin duniya.
Ai ka san yadda Baba Ɗan Audu yake.
To Baba Ɗan Audu ina jin watakila baki ma ban fahimce shi. Shi dai Baba Ɗan Audu mai neman rufin asiri ne na kansa. Duk mutumin da yake zaune ƙasar shi ta haihuwa ya tashi ya tsallaka ya tafi wata ƙasa neman inda zai rufa kansa asiri, ai ko baka ce shi san abin duniya, a'a ne mai neman rufin asiri ne.
To dai kun ji
Ko ba haka ba ne ne? Saboda haka Baba Ɗan Audu wannan duk abin da kiga yayi duk ƙoƙari ne na neman rufawa kai asiri. Ko ba haka ba ne ne? Eh, wannan shine.
To yanzu dai ka ce dai Baba Ɗan Audu bai da san abin duniya kenan, ba ma kai ba ne ba kenan.
A au ke da Baba Ɗan Audu ke abin to shikenan. Amma dai ba maganar neman abin duniya, magana ce ta ƙoƙarin rufin asiri, duk abin da an yi dai da sauransu.
Haka ne.
Shi sanya ma Baba Ɗan Audu baya cuta, baya zalunci, shi dai ƙoƙari dai ya ɗan yi abin da zai samu iga dai ya dai tsira da mutuncinsa.
Baba Audun dai da muke kallo.
To ga mun cuta ɗaya da Baba Audu.
A'a, yanzu dai in muka fara yanzu za mu daɗe a nan gurin.
A'a, wayo Allah, dan Allah ina zuwa. Ki gaya min cuta ɗaya. Wani abu da zaki ce Baba Ɗan Audu ya yi kaza na cuta, gaya min shi.
Yanzu dai wannan zan dawo da shi kafin mu gama, zan gaya maka cuta ɗaya da Baba Ɗan Audu ya yi. Kafin nan
Zaki sa a gayo miki kenan, a yi miki
A'a, ba gayo min za a yi ba.
To mu je.
To shi yanzu kaman Dila. Da yawan mu yanzu da 'yan zamani yanzu da suke kallo, yawancin su Baba Ɗan Audu suka sani. Shi Dila ina aka samu asalin suna Dila?
To Dila tun zamanin mulkin sojoji, tun lokacin sojoji suke mulki a Najeriya, ba zamani na farar hula ba. Akwai shiri na talabijin da ainihin na yi, sunan shirin ne Dila. Ni ne kuma nake fitowa a Dila ɗin.
Na gane.
Kuma a lokacin da aka zo ƙirƙira, NTA Kaduna suka riƙe sa. A lokacin da aka zo za a ƙirƙiri shirin Dila, duk girman Kaduna a lokacin akwai NTA Kaduna. Tana nan, ita ce aka fi sani, dama aka sani a arewacin Najeriya da shirye-shirye masu na wasannin kwaikwayo tun zamanin su Kasim Yero, su Karambana, su Tambari, su gashi nan dai shirye-shirye haka duk gasu na iri-iri na talabijin, wasannin kwaikwayo da ake yi na talabijin a wannan lokaci.
Masu yawa.
To sai aka wayi gari ita kanta a lokacin nan NTA ita ma ba ta yin shirin na talabijin.
Na gane.
Sai aka samu tashar talabijin ta DITV wacce take har yanzu tana nan a Kaduna, ana ce mata Desmims Independent Television, wato DITV. Sannan kwatsam sai aka samu wata tasha Gwamnatin jiha a wancan lokacin sai ta ma ta buɗe gidan talabijin ƙarƙashin KSTV, Kaduna State Media Corporation, KSMC. Kaduna State Media Corporation. Sai suka buɗe gidan talabijin, suka samu gidan talabijin KSTV, Kaduna State Television. To dukkanin wa'annan gidajen talabijin a wancan lokaci babu gidan talabijin, har NTN babu gidan talabijin ɗin da yake yin wasan kwaikwayo da zaka gan shi wai daga sati har Monday. Babu wani shiri na wasan kwaikwayo da za ka gani a wancan lokacin. Su karan banan da aka yi, su wane ne, su karkuzu da aka kawo daga Jos ana sawa, su tambari, su duk an lokacin cak ake tsaye ba a komai. Sai gidan talabijin na DITV su ne suke A'a, suke wani wasan kwaikwayo ana ce masa Komai Tsawon Dare.
Su suke sa Dila?
A lokacin ni din ina aiki da DITV, ni ne producer Komai Tsawon Dare, ni ne kuma major actor na Komai Tsawon Dare. A lokacin ni zan rubuta script, ni zan tattaro mutane a zo a ɗauka a yi da wasu abubuwa makamantan irin wannan. To sai NTA suka so su ma su yi nasu Su samu wata drama don su ma su farfado da tashar.
Su yi nasu program. Na gane.
Da aka tashi kuma sai a gayyato ni, da ni da Sani Moda da wani marigayi Dan Asabe Abdullahi, ana ce masa Kaya Bushiya a lokacin, dan wasan kwaikwayo ne mai zafin gaske. Da aka zo lokacin babu waya, sai dai a je gidanka, in wanda ya san gidanka a ce in yanzu ana neman ki kawai ba wai ba lamba ki za a nema ba, a kira ki kina ina, a ce kin ji kin ji kin ji.
Za a kira ni a waya. Kira ni a waya za a same ni.
To a wancan a zamanin idan ana neman ki sai dai a ce da Allah wa ya san gidan wance ko kuma ina za a ga wance, sai a maka kwatance, sai ka je anguwar ka bi tabi kai tabi har sai ka gano ta. Haka aka nemo gidana, aka yi sallama, bana nan, aka yi aji taka wasiƙa, aka rubuta wasiƙa aka yi cewa ana gayyata ta NTA Kaduna a lokacin. Na zo muka zauna, aka yi meeting, aka ce to abin da ake da buƙata suna su ƙirƙiri wani wasan kwaikwayo ne, sunan shirin Dila.
Ok, a nan aka samu.
Eh, ana aka samu Dila. Kuma shirin suna so ne, suna kallon irin akwai abokanai ne guda biyu, in wannan bai ga wannan ba baya jin daɗi. To amma daga ƙarshen al'amari in aka haɗu ƙarshen ta sai an yi rigima.
Na gane.
Kamar dai da suka bani misali da irin rayuwa ta Tom and Jerry.
Na gane.
Zaga akwai dan matsali wannan din dan beran, akwai kuma magen katuwa haka da sauransu. Sai suka sai aka ce eh, comedy program ne.
So dai shi Dila dai comedy ne
To aka lokacin ina dan matsil da ni shi da saba kayan bushen shine rushe shi a lokacin. Sai aka ce to ni zan zama dilan, shi ya zama kurungu.
Kai ne dai Jerry, shi ne Tom.
Haka da sauransu. Yawwa.
Haka.
Eh, da turanci kenan. Eh, to wannan ana aka samo shirin, kuma alhamdulillahi an dinga yin shi har lokacin da aka koma mulkin farar hula. Daga shi a sunan shirin Dila kawai. To aka koma mulkin farar hula shine sai aka fito da wani abu, tun da an ce sabon gwamnati, sabuwar gwamnati ce, sai aka ƙirƙiri aka ajiye yin Dila, sai a koma ana yin Shiga Sharo Ba Shanu. So Shiga Sharo Ba Shanu shine wani kamfanin a lokacin wani banki wa Intercity suke ɗaukar nauyi. Again sai aka ƙara gayyata ta na koma shi Shiga Sharo Ba Shanu da wannan sunan da na Dila, saboda ya making impact a audience. So kaga ba za ka iya sauran ajiye sunan ba, kawai ka je kai wani abu. To wannan shine kawai dalili.
A nan ne aka samu.
Ana aka samu Dila.
To Baba Dan Audu.
Na'am.
Wai ni kam ka yi tukare a Saudiya ne? Saboda wannan kalman da kake yawan amfani da shi ma fi mishkila. Shi a ina aka samu shi?
Ai na gaya miki lokacin da muka yi zaman Saudiya ɗin nan. Muna fa jin daɗi a Maka.
To ya aka yi dawo?
Ba jiyo ba wurgo ne aka yi ba.
Au haba.
Ai kwaso ni aka yi ba shiri, muka yi irin zaman su jin ɗin nan, muka zauna dai kai mun cuya. Abin da ya ba daɗi wai aka ce menene banda tuna ba wai getta ya ci sarauta. Wato ba shiri, daga ni sai doguwar jallabiyata.
A a a.
Na fito sharan Mansur zan dan ci, na neman abin da zan ci kawai, in ga miki aka tattara ni. To da aka watsa mu dai irin muka yi dan zaman su jin da gina ga miki daga nan dai ban an karɓa dai na ganna an watso ni kasan nan. Tun daga lokacin nan ni Baba Dan Audu ƙoƙari nake yi a kullum in Allah ya samu, in Allah ya sa na sami yadda zan yi, to zan koma Saudiya.
A'a, amma an koro ka kuma kana son ka koma, baka yi zuciya ba?
Saboda rayuwa. Yi A ayewa ke fushi, Allah na tuba, ke in ba larura ba zaman wannan yanzu fa a ƙasar nan fa har yanzu fa abinci in zaka ci nama baya wuce yanka biyu fa a abinci.
Eh to Baba Audu, yanzu in muka shiga wannan ai
Nama yanka biyu abinci, kya hada da can Da sai ka samu shinkafa kaza. Wallahi radda na fara shiga Saudiya, ina tafiya akan hanya, na sauka abin nan zan je masauki, ina tafiya akan hanya daga ana miƙo mun haka leda haka, ana Larabci. Lokacin ban san me yake, nace me yake, aka ce karɓi, kyauta ce yake baka.
Shinkafa kaza ne a ciki.
Ina karɓa ya na ji zafin sa ham. Wallahi ina zuwa da na baje, kaza ce, in gaya miki, duƙeƙiya. Na ci, na ci, na ci, na ƙoshi, na sha laban, na gyatsa, na hamdala, na gode wa huwal lazina. To ke muke tana sannan ke ko ke kika samu Saudiyan nan zuwa zaki.
Gaskiya zan tattara ni ma in
Ki haɗa da wannan zance ba hajiya.
A da ka yi aikin jarida ko?
Na yi aikin gidan rediyo, ni ba wai journalist as per se ba, a program department ne. Program department ne, na yi shirye-shirye kala-kala a lokacin nan. Tun a lokacin muna freelancing a nan Kaduna State Radio. Kaduna State Radio lokacin tana KSBC, Kaduna State Broadcasting Corporation. So to a lokacin mun yi programs kala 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 kala, na har ba ake da suna wata drama wai ta Ba Girin Girin Ba. Wannan drama Ba Girin Girin Ba, tun ina yaro nake jin ta ana yin shiri wai Ba Girin Girin Ba ta yi mai. Sunan wata drama ce ake yin ta a lokacin, tana daga cikin dai irin manya-manyan wasannin kwaikwayo inda a yanzu ne ka kaddara kawai a ce Labari Na.
Na gane.
Amma a rediyo ne a kisa a lokacin gida talabijin ɗin ba su da yawa.
Eh, haka ne.
So tun a lokacin na yi irin waɗannan abubuwa, sannan kuma dai na yi shirye-shirye, na yi irin a cikin ƙwaryar ƙira da wasu abubuwa makamantan irin wannan. Sannan kuma na zo aka buɗe gidan talabijin da DITV, na yi aikin sai na karɓi appointment da su. To nan shi ma na yi shirye-shirye da yawa kala kala.
To Sanadiyan haka ne ya sa ka samu interest a fim, a harkan acting?
Sha'awa ta ga wasannin kwaikwayo tun lokacin muna secondary school, irin abin nan na club and association. Kin san akwai irin Hausa club nan da ake cewa. To tun a lokacin in an zo za a yi kandi, ni na cikin Hausa club, mu muke yin wasan kwaikwayo.
Na gane.
Haka a lokacin nan na taɓa fitowa a wani wasan kwaikwayo, na fito a Inyamuri. To ina jin dai har na bar Inyamuran makarantar nan, sai suka dinga zuwa suka dinga ce mun, sai su yi ta min yare in suka gani a lokacin. Na ce ni ba Inyamuri ba ne. Suka ce wai is it because ni na zo ina arewa shi san ce ni ba Inyamuri ba ne? Ko a'a dan ni ina musulunci? Ai it doesn't matter ko kana musulmi, at least ba za ka gudu, ba za ka guje mai yarenka ba. Nace wallahi ni ba Inyamuri ba ne. To akwai wani malami ne da ya jajirce, ana ce mishi Shu'aibu Suleiman. Ya yi ritaya yanzu, yana koya mana Hausa. To shi ya riƙa, shi ya bani Unkwar Jaman. Kin san Unkwar Jaman?
Eh, na san.
Menene Unkwar Jaman?
Ya baka motivate, tura ka samu ka je ka Eh, na ji.
Yawa. Yawa, ashe kina jin Hausa. Eh, ashe kina jin Hausa.
Eh.
To shi ya bani Unkwar Jaman. Ya ce mun in tafi lalle ilalla wannan shirin abin da nake ya kamata in kai shi gidajen media su san da shi. To abin da ya kai ni gidan, na fara zuwa KSBC, Kaduna State Broadcasting Corporation, na gama da wani producer wanda shi ne producer Ba Girin Girin Ba, shi kuma Sabo Suleiman. Shi kuma Sabo Suleiman shi ne ke shirin Ba Girin Girin Ba da sauran programs. Na gaya masa kaji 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 abin da ke tafi da ni, kawai ni abin da nake so in yi kenan. Da ya ɗauke ni, maimakon i kai ni abin da nake so in yi, ita drama, wasan kwaikwayo, sai ya kai ni program ɗin shi, wani program ɗin shi na Turanci na news and current affairs, ya ake tambayoyi irin da yanzu yara ba sa irin wannan.
Na gane.
Da a rediyo za a yi irin wa'annan shiri, ka ji ana tambaya ka tambaya random question ne akan gaba ɗaya rayuwa, abin nan komai ma za a yi tambaye ka, siyasa ta duniya da komai za a yi jeho maka shi.
Na gane.
To wannan program suna can ana ce mishi, menene sunan su, Brain Trust. So sai ya kai ni Brain Trust, ya jefa ni, muka yi Brain Trust. Allah ya taimake ni, har yanzu na ba zan manta da first wanda aka haɗa da shi, wani somebody Chinelu Nwalo.
Okay. A dole a ce maka Inyamuri, jiyan da ka faɗi sunan da kyau.
A'a. A to mutumin da aka haife shi a Kaduna, girma Kaduna, girma ko san komai a Kaduna, ba dole ba ne sanu su.
Eh, haka.
Ni kuma ba fa a cikin nan ko a Kaduna ba fa irin cikin irin su Tudun Wada su waye waye na girma ba, a'a, nan kudancin Kaduna ne tsallake.
Nan ka taso ba. Okay, na gane. Na Na gane.
Cikin local government ne fa.
Na
So kana mingling da ƙabilu daban-daban, ka yi makaranta da ƙabilu daban-daban, dole ka iya sunansu su iya sunanka, ka san rayuwarsu su san rayuwarka da wasu abu makamantan irin wannan. Ke anguwar fa da na taso daga gidanmu, gashi gida kamar wannan gidanmu ne, gabas, I mean left and right, gabas ne da yamma a lokacin babu gidan wani musulmi Bahaushe.
Sai ka yi tafiya ka yi can sannan za ka fara shiga anguwa Hausa.
Na gane.
Gaban gidan kuma daman kasuwa ce gaba ɗayanta. So saboda haka gefe da gefe abin sannan kuma makaranta da kai zaka samu duka cikin ƙabilu ka yi su. Kin gane? Haka. To kaga wannan zai wuya ne ka ce wai kana tare da mutum tun kana yaro duk kun san juna.
Eh, dole.
Eh, to a lokacin nan ko da shi Chinelo Walo da aka haɗa mu da shi zai ya sai da na zama irin an ce at the end of the first round mai Muhammad Rabi kaza has so so point, Chinelo Walo has kaza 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 point kaza kaza, so let's go. Da aka gama, ina jin ko a ranan a wannan da muka fara shi ni ne zo first. To daga nan Sabo Suleiman, ni drama ta kawo ni gidan rediyon ai a lokacin. Da maimakon Sabo Suleiman ya saka ni, shi ma ya rita yana can Zaria, in gaya miki. Wa ya sani ma yanzu ko sun bai sarauta? Kin san Zaria da sarauta. Allah. So kawai sai ana nan ana nan dai, sannan sai daga baya zo saka ni a ɓangaren drama. Ita wannan ba girin girin ba. To amma wani abin farin ciki, kafin in bar gidan rediyon nan sai ta koma ita kanta dramar shi ta koma hannuna. Sai dai kawai in na gama in ce, "To jama'a, nan ka ƙarshen wannan shiri kaza kaza sauransu da muka na ba girin girin ba muka kaza sauransu, abokan hirar ku ai su ne wane wane kaza wane kaza. A madadin Sabo Suleiman mashiryin shirin, ni Muhammad Rabi'u Rikada da na shirya da kuma gabatar nake cewa kaza kaza kaza." So haka dai aka yi ta abubuwan haka da sauransu, har dai kuma aka zo aka yi wasu abubuwa, aka shiga NTA, aka irin wannan abubuwan haka da sauransu.
Yanzu a Kannywood industry, musamman yanzu 'yan baya bayan nan, wata sa'in ana yawan samun cece kuce a tsakaninsu. To ku a matsayin ku na dattijan Kannywood, ya kuke? Kuna shiga ku yi ku sulhunta su ko ku kawai ƙyale su kuke yi su yanda suke so?
Dole in kana tare da mutane, ko ba a Kannywood ba, I am sure ko nan gurin da kike aiki akwai wasu manya daga ciki wanda in suka kin yi wani abun da a tsakaninki da abokan abin sauransu, ba sai lai sun zo tsakiya ko sun zo gidan DRTV sun ce mun shirya, me sunan ki ma kika ce na farko?
Za su gyara. Aisha.
Mun shirya Aisha Galadima ne ko?
Shatima.
Aisha Shatima. Mun shirya Aisha Shatima da waccan Aisha ta bakin ƙofa waye, ba sai sun zo kin wannan abu ba.
To a bayan fage kike.
Za a kira ki A zo yi dama a magana. Yaran su suke zuwa su ce ai ni na shirya koko ni na ce kaza komai. Kin san wato me yake da suna Gen Z, sai a hankali. Ko kai ka haife su a wannan zamanin, yadda yaro na yanzu yake tunani ba irin yadda na da suke tunani ba. Quite okay, in an yi wani abun ana shiryawa, ana magana, za ka shiga, za ka je ka yi magana tsakanin su isu, amma wasu kuma suna iya abin nan. Yanzu misali, ai kwanan nan ake ta wata hayaniya ko ta yarinya da ta share majina haka da ₦1,000, an kama ta tana EFCC. Ba tsohon magana ce, ba sabuwar magana ba ce.
Sabo bane, haka.
Ba sabuwar magana ba ce. Abin na jin ya kusan kai an yabe abin nan bai kai wajen shekara 6 7 da yi.
Gaskiya ya daɗe wannan bidiyo.
Lokacin ita kanta bata san kanta ba. A lokacin ko lokacin da ta yi, ai an mata magana, EFCC sun mata magana, suka ba ta condition ta fito ta ba da haƙuri, ta yi waye waye duka ta yi. Na yi mata magana, na ce, "Ke me kai ki?" Ina gani ta yin ko a wancan lokacin.
A wannan lokacin da
Na ce, "Samha, me ya kai ki kaza ka sauransu?" Ta ce, "Wallahi tallahi Daddy, ban sani ba." Na ce, "Ki sani cewa naira in ka wulaƙanta naira kai wani abu da naira ai an yi dan a kashe, ba dan ai wani shirme da ita ba."
Za a iya kama Haka ne.
Ta ce wallahi ba ta sani ba. Na ce, "To aikin ki?" Ce, "Ai na sani." To ban san abin da ya sa ba. Ki ji tsoron duniya fa. Aisha.
Gaskiya duniya abin tsoro ne.
Ban san abin da isa aka sake dawo da magana nan ba yanzu. Kwana kwanan nan ta buɗe shagon ta, jama'a mu aka je aka yi taya mata ciniki, ana waye waye, duk ana murna, ana jin daɗi. To kin san na gaya maka harkar ta social media, wani yana da imani, wani bai da shi.
Haka ne.
Kuma ku da mai imanin da mara imanin duk suna kan social media nan. Sai aka dinga dawo da magana, aka dinga dawo da magana, shine fa ta zama a yadda zama yanzu, shine EFCC su ƙara kama ta kamar a matsayin sabon laifi. So akwai wannan za ka yi magana, sannan kuma kowa ke gani da wani zai fito cikin talabijin ya zazzagi wani, da wani zai fito cikin kuma za ki samu, za ki gama da wani zai fito talabijin shi kuma abin nan. So saboda haka kowa kika gani a kowane sphere na rayuwa, tarbiyyar gidansa fa yake kawo miki, because baka isa ka ba da abin da baka da shi ba. A yadda ka taso haka, duk inda kake hulɗa ko da mutane, a yadda kake dealing da su kenan. Saboda haka sai dai a haƙuri. Ko a makaranta zaki gani, a cikin makarantun da kika zaki ga wani suke ta mamaki, shi wannan classmate ɗinki ne amma ya haka yake ya zama ka. To haka ya taso, baki saki canza shi ba.
Haka ne.
Eh.
Yanzu me yasa, me kake tunanin yasa 'yan matan Kannywood kamar sun fi samun ɗaukaka akan matasa samari samarin da suke tasowa? For example, kamar yanzu maganan, akwai lokacin da maganan GLK ya yi trend, aka ce 'yan matan nan dukansu kowa yana da GLK. Shin A masana'antar ne ake saida, ake siyan musu, ake basu, ana selecting a ba matan, ko su suke zuwa su siya da kansu, ko producers ne suke basu, ko aro suke yi, suna haya, suna kawowa, su zagaye gari su koma su maida da Haka.
Ko kuma aro suke zuwa, ko kuma aro su zaga su abin ko sai su dawo industry su aje ta in za su je anguwa.
To.
To, ɗaukaka, kin ce me ijawo matan suka fi maza ɗaukaka?
maza Ɗaukaka, haka.
Ita mace, ɗaukakan mace ba irinsu ɗaya da ta namiji ba. Ɗaukakan mace ba irinsu ɗaya da ta namiji ba. A kullum ita ɗaukakan mace da wuri take zuwa fiye da ta namiji. Namiji sai ka ci kwakwa, sai ka gurzu kafin ka ɗaukaka. Ke da kanki zan iya baki misali da kanki, yau na fara ganin ki, amma zan iya bada misali da kanki. A matsayin da kike yanzu, a inda kike yanzu, ƙarshen ta sai kin kika bincika a cikin yayyanki, akwai wanda ko kanshi kanshin ki baya ji. On a serious note, akwai wanda rufin asiri da gurin da kika shiga kika kutsa aka san ki, ƙarshen ta inda kina da immediate senior brother wanda daga shi sai ke, wallahi baya jin ƙanshin inda kike. Ba ɗaukaka ba ce? Ba Allah ya kawo ki ba? Shi ai Allah bai kawo shi ba. Kuma ita ɗaukaka sai ka za ki samu idan kana da ƙanwa, sai ka share shekarun Buhari. Kin san shekarun Buhari wa'ancan da yayi na baya?
Eh.
To sai ka share shekarun Buhari kana kokawa da akwati, yadda zaka haɗa akwati kai aure a nan matsayinka namiji ya gagara.
Namiji.
Kana zaune ƙanwarka wani zai haɗo mata akwati 12 ya cika da kaya da gwalagwalai da leshi da waye ya kawo mata. Ba tafi ka arziki ba, tafi ka ɗaukaka ba?
Ah, ta fi ka.
Kana zaune za ta haihu ɗaya biyu ba kai auren ba, wallahi ka kasa da akwatin. Ba arziki ba ne? Ba ta ɗaukaka ba?
Ta ɗaukaka.
To duk mai neman haɗa ɗaukakar mace da ta namiji, gaskiya sai dai in akwai wata nukura a zuciyarsa yake tunanin so ike dai a ga aibin wani.
Da namiji.
Amma ɗaukakan mace daban, ɗaukakan namiji daban.
Daban.
In ki za ka yi magana ɗaukakan, in ka kawo ɗaukakan maza, wane ya riga ka shigowa ya fi ka ɗauka, shi ma wannan ai Allah ke yi. Ko ba haka bane ne?
Haka ne. Allah
To shine kawai wannan. Wannan magana duk wani wanda ya gaya miki wata ba wannan ba, to akwai wani abu, akwai wani miki a zuciyarsa da yake so shi zai gaya miki.
Na gane.
Eh.
Okay. To yanzu a Kannywood industry, musamman kama a tashar YouTube haka, series yanzu sun yi yawa, kamar ma har an zo an daina yin movies, ko ta ina ka juya series, series, series.
Na'am.
To shin an fi samu ne a series ɗin, ko an fi kallon series ɗin, ko yaya abin yake?
Ke da kin fi zo a riƙa yin fina-finai irin feature length haka, ba wai series ɗin nan ba ko?
Ba wai na fi so ba.
Wai misali abin da ke expecting kenan ke a rayuwarki.
Yawwa, an daina yin movies ne.
To tambayar da zan miki yanzu, ke tsakaninki da Allah, a gidanku, ba ma gidanki ba, gidanku, ma'ana in kin yi aure da inda gidan mijinki, inda kike, in da can gidan iyayenki, akwai inda ake da DVD da zaki sa CD player yanzu akwai?
A ai ba CD play, a'a, babu.
Akwai. To.
Amma Baba Dan Audu, baka fahimce ni.
To In aka yi feature length a sa shi a gidajen talabijin ko a ina?
Ko a YouTube ai ana sa movies, zaka ga awa ɗaya ya ƙare. Amma shi ko series kaga sai mun jira wani sati tukunna mu sake kallo.
To shi To ku kuma kuna jin kyashin kujera.
A'a, ba kyashi muke ji ba. Ina son in gane ne cewa a'a, kai yanzu ai ba mu masu kallo ba.
Tsakaninku da Allah ba kwa so?
Kai a matsayinka na actor, abin da yasa kuka fara yin shi, kun gane da cewa an fi kallon shi ne, an fi son shi ne, ko an fi samu a cikin wannan series ɗin da ake yi a bisa yanda kuke yin movies a da?
Babu dai shiri mai wahala kamar series. Mu kanmu inda so samu ne, da mu riƙa yin feature length, ka yi ka wuce. In feature length cikin 'yan kwanaki kaɗan ka gama kai tafiyarka. Amma series sai aje ka wata kana yi.
Kana kallo.
Kin ga ko ai feature length ya fi sauƙi. To amma babu yadda za a yi. Shi series ɗin dole a haƙura a yi shi a haka, saboda idan kai feature length aka kalle so ɗaya, shikenan an gama. To shi ko in series ne ka ja, kaga an kalle na yau, ana bin ka bashin na sati mai zuwa. An kalli, to duk tsiya dai zaka samu an biyo ka, an biyo ka, an biyo ka har zuwa wani guri.
Zuwa
To wannan ɗan tsawon lokacin da ake bin ka ai shine za a samu 'yan lokutan da za a kakkalli abin da za a kakkalla, har a sami ɗan lokutan da aka kalla. Kuma tun da dama dai yanzu a YouTube ɗin gaba ɗaya komai ya riga ya koma, har a samu ɗan Tsawon awoyin da aka kalla, sannan kuma ita YouTube sai a ɗan rarraba da tsakanin kai da su, ko kuma su san maka, domin su suna fin mai kora shafawa, sai su san maka daga cikin abin da aka gani, sai a raba ɗan ribar da aka samu, revenue ɗin da aka samu a ciki, sai kuma sai a raba mu. Ai shi series ɗin kusan in ba shi ɗin ba a yi dama da a yi muka feature a gidajen talabijin muke ba. To tunda gidajen talabijin da zaka ba su, kuma gidajen talabijin ɗin kaga ɗan abin da za su baka, sai kaga gaskiya bai taka kara ya karya ba. To in ka dibi wahalar da zaka yi, sannan kuma ka gama wannan wahalar, sannan ka zo ka sa in ma a YouTube zaka saka sashi sau ɗaya kawai ya wuce. Yanzu ai gidajen cikin producers, akwai producers da suka kafu, suna da future, suna da series ɗin, sai suna yanzu kuma suna ɗan yi ɗan feature length ɗan guda ɗaya dan dai a sirka dan jefa ɗaya ka gani da sauransu.
Eh, a ɗan jefa ɗaya a hankali.
So sai ya zama na yauke suna da shi da suke yi dan dai na 1 hour ko 45 minutes da zaka gani haka da sauransu, dan dai a ɗan ƙarawa abin armashi haka, tashar armashi.
To, kwanakin nan dai 'yan kaman kudancin Najeriya suna zuwa arewa, ko suna using actors ɗinmu, suna featuring ɗinsu a movies, suna using opportunity ɗin, suna dai sassa su a movies. So wannan abin da suke yi, haɗin kai ne tsakaninku aka zo a ce a yi tare, a yi Nollywood, a yi Kannywood? Sannan baka ganin kaman za su yi overtaking Kannywood ɗin gaba ɗaya idan aka tattara duka actors ɗin aka je ana sa su a Nollywood?
Ba haɗin kai ba ne, haɗin naira ne.
Oh, abin na kuɗi ne ke.
Riba suka kuɗi suka zo nema. Mun daɗe suna gaya mana cewar muna da labari. Muna da labari. To ni ko aini ina Bahaushe ɗan arewa ne, haka ga wannan labari, ni na san ina da labari, na sani.
To me yasa ku labaran ba ku amfani da shi, ku yi naku?
Yawwa, to a typical Hausa man, Bahaushe kawai ɗan arewa, mafi yawanci idan kika tsaya kika kalli makallatanmu, makallatanmu mafi yawa mata ne da yara. Manyan kaɗan ne suke kallon mu. To ku kuma matan nan harka ta soyayya kuke so. Duk labarin da babu soyayya a ciki yana wahala.
Amma kallo?
A kuna kallo, amma sai ya zama sai a ta yi ba ku sani ba, sai ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, sannan hankalinku zai koma kai. Amma dai hankalinku ya farkata a soyayya. To saboda haka shi kuma karki manta, Bahaushe harkar nan ta fina-finan nan can daga Indiya ya hango ta, saboda alaƙar da ke tsakanin Bahaushe da Indiya. Mafi yawanci sai ka an ce kaza kaza kaza, Indiyanci ya yi yawa, kaza kaza sauransu. Shi Bahaushe ai yana da alaƙa tsakanin shi da Indiya.
Menene alaƙar Bahaushe da Indiya?
Yawwa, akwai kamanceceniya na al'ada tsakanin Bahaushe da Indiya.
Hausawa da Indiya?
Ƙwarai da gaske.
To.
Ƙwarai da gaske.
Ikon
Saboda ba ni ne na je ba nake faɗi. Wata tsohuwar ma'aikaciyar BBC tun a lokacin tana aiki abin nan, ana ce mata Jamila Tangaza, da ta je Old Delhi, tsohon babban birnin India, ba New Delhi yanzu ba, Old Delhi, da ta dawo, a cikin rahoton da ni da kunne na ji tana faɗi cewar idan da za a rufe maka idanunka, a ɗauke ka cancak, a dire ka a cikin Old Delhi, a buɗe maka idanunka, ka kalli environment ɗin, ka kalli yadda rayuwar mutanen suke, za ka ce a cikin birnin Kano kake.
Haba.
Bambancin shi ne sai ga su fararen fata ne.
Su Farare ne haka. Sai kuma yare ya bambanta.
Da gashi laya Eh, da yare ya amma kusan za ga wannan. Kuma ba wani abu ya haɗa mu da su ba again irin wannan, shine mafi yawancin harshen ko kuma yaren Hausa aro ya kamba shi har ya kai inda ya kai.
Haka ne.
A ra'are ka a ranan ka a ranan ka a ranan ka a ranan. Misali, keken hawa, sunansa keke da Hausa. Ina faɗin keke, ke kin san me keke? I'm sure dukansu crew da kwansu sun san me keke, amma kalmar ta keke ai ba Bahaushe ba ce, ai ba Hausa ba ne. Kin san sunan keke da Turanci da Hausa?
Da Hausa?
Eh.
A gaskiya ban sani.
Kin ga ba sunan shi keke ba.
To me?
Arowa Bahaushe yi. Sunan keke da Hausa laulawa.
A yau na fara ji gaskiya.
Sunan keke da Hausa laulawa.
Laulawa.
Da keke da Yarabanci ne keken.
Oh.
Keke Yarabanci ne.
Sai mu muka maida shi keke.
Bahaushe da ya aro ya ji ya fi mishi laulawan nan, ya mai da shi keke. Kin san sunan burodi da Hausa?
A'a. Gashi dai ka faɗa, burodi duk muke faɗa.
To burodi shi ma aro ne ai daga Turanci, daga bread.
Bread haka.
Muka samo burodi. Hmm? To ainihin burodin sunansa da Hausa mummuki.
A a a.
To ke da ki ci mummuki da ki ci burodi, don Allah Aisha, wanne a ganin ke mutum ya ce miki ke kika ce kin ci, ni na ci bread, ke kuma kin ci mummuki, a ganin ki wa ya fi cin daɗi?
Gaskiya Ai za ka kawo ma wahala nake sha na ci mummuki.
To kin gani. To saboda haka mafi yawancin harsan zaka samu Hausa ta yi aro, kuma ta yi aro da yawa daga Larabci.
Haka ne.
Ta yi aro da yawa daga Larabci. Indiya su ma sun yi aro da yawa daga Larabci. To saboda haka sai wannan kamancece ne ta haɗa mu. Kin gane? Yanzu duniya da muke faɗi,
Shi ma
Indiya su ma duniya suke cewa.
Eh, duniya suke cewa.
So akwai irin wa'annan abubuwan da yawa tsakaninmu da Indiya. So ɗabi'un sai suka kama. Mahaifiya irin mama, baba da su babuji, dukkan su akwai abubuwa da suka haɗa mu. So saboda haka baka isa ka raba Bahaushe da Indiya ba. In kika kula ko a cikin ƙabilun ƙasan nan, tsakanin Yarabawa da Inyamurai, za ki ga Bahaushe ya fi kyakkyawar alaƙa da Bayarabe. Shi ma duka dai harka ce ta addini ta haɗa shi. To wannan abin ya haɗa har aka zo aka saba da su. To shi za ki ga labarukan da sauransu har yanzu ba zan kauce miki da mai isa wasu daga nesa suke zuwa, daga kudanci su zo su yi.
Haka ne.
To mu mafiyancin labarukan ba za ki samu soyayya ce. Su kuma suna yin labaruka kala-kala da sauransu. Sannan kuma standard ɗin da za su bayar a wajen ɗaukar shirin da kayayyakin equipment ɗin da suke kawo da wasu abubuwa. Sannan kuma harkan nan sai ka shiga su in suka yi, kin ga ba nan suke ba, ba kasuwar YouTube suke ci ba, ba kasuwar Arewa 24 ko Saira Movies TV suke ci ba, kasuwa suke ci ta duniya baki ɗaya. Ma'ana kamar su Prime Time, Prime Videos ɗin nan, ko irin su Netflix da dai sauran irin manya-manyan tashoshi na duniya, online television na duniya da ake sawa. So za ki samu suna yunkurin su je su nemo su suna da haƙurin su tabi su tabi haka su zo kuma har a yi. Ko kwanan nan mun yi wani fim sunansa Dambe. Da Hausa aka yi fim ɗin, Ramson Nuwa shine director. Kin gane? Amma kuma fim ɗin nan an kashe kuɗi sun fi miliyan 300.
So sun fi investing a movies ɗin kenan.
Wanda ya ƙona rumbunsa, mai Bahaushe ya ce?
Sai ka ƙara samu.
Allah. Kai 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 kai.
Kaka tona ma asiri.
DRTV. Eh.
To shi kenan. Kan me haka.
A can ne DRTV.
Yanzu dai.
Yanzu wanda ya ƙona rumbunsa ya san inda toka take tsada.
To.
Haka ne? Kin san dai to, amma kin san tokar?
Eh, na san toka.
Me toka? Hawa yana nan wani goro ana ci shi kamar
A'a, shi toka da abin da ake samowa idan wuta gawayi ya ƙone sai ya zama toka. Har na miya ma akwai toka.
Wannan abin sunan toka?
Eh.
Na tsammanin kura ake ce O, toka ne wannan.
A'a a'a. Na ji Hausa fa baba. Akwai Hausa, na ji Hausa.
Na yadda.
Eh.
Na yadda gaskiya kina jin Hausa.
Yanzu ka ce 'yan matan arewa. Shi fim idan ba ku yi shi, in ba ku yi shi in ba labarin soyayya ba, ba a cika son kallo ba.
Ca ne ba ca miki ne in ba mu yi ba.
Eh, in kuka yi mun fi so
Ce miki ne suna son labarin soyayya. Ai abin da ya haɗa Indiya da Bahaushe kenan.
Eh to amma matan yanzu, maganan gaskiya, yanzu mu nema kawai muka sama a gaba, muna neman kuɗi.
Abin da kenan. Labarin kuɗi kun fi son Kun son kuɗi?
Yawwa.
To ko har yin fim ne kawai na kuɗi kawai zuriya.
A'a, ai ba wai na kuɗi ba ne, za ma iya haɗa labaran a haɗa su guri ɗaya a samu wani abu mai kyau.
Da kuɗi da soyayya ko? O, da kuɗi da soyayya ko dai kar a cire soyayya gaba ɗaya.
A'a. Yanzu ba kowa ba ne soyayya fa a gaban shi gaskiya, yanzu ido ya buɗe.
Tsakaninki da Allah, aka cire soyayya a cikin fim, zaki da kallo?
Babu Dan Audu, kaga yanzu ni na kawo ka ka zo ka wannan ba a kaina ba ne ba. Eh, a bar wannan magana.
To a bar wannan magana.
Yawwa.
Za a riƙa yin fim ɗin kuɗi. Kuna ji ba?
A'a a'a.
To Aisha ta ce mu riƙa yin fim ɗin kuɗi, mu daina fim ɗin soyayya ko?
A'a. Na ce yanzu mata sun sa nema a gaba, ba soyayya ba ce a gaban su.
Ai wallahi baki saki raba mace da soyayya ba. Duk bala'i, duk abin da mace take nema.
To da wa suke soyayyan? Ba da maza ake soyayyan ba?
Duk abin Duk abin da mace take yi, hankalinta na nan kan soyayya.
Amma tare ake fa soyayyan nan.
Ah, to amma ai wanda ya fi bauta wa soyayyar take kuma wahal da shi, take wasan kura da shi, mata ne.
To amma wanda ake wahalarwan kenan namijin ne kenan.
Idan ma ai idan mene ke suna, idan in menene ake cewa, idan abu yayi yawa, kai da aka in kuka cika ba dukan, ai wanda zai abin ai na kasan shi zai sha wahala.
Eh, ko da shike dama an ce namiji bawan mace ne.
A wannan babu gaske, faɗi ki ƙara kuma rubuta a nan DRTV bawan mace. A'a, DRTV ai ba namiji ba ne shi DRTV.
A DRTV shi kawai DRTV ne.
Shi wannan yana zaman kansa ne.
Eh, yana zaman kansa ne shi da kansa.
Allah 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 ya raya DRTV.
Yawwa. Yanzu a fina-finan da kake yi a industry gaba ɗaya, akwai role ɗin da aka taɓa baka ka ce ba za ka yi?
Na'am. Gaskiya in ce ba zan yi ba?
Dan kaga mun ganka fa a ɗan daba.
An ganka a ɗan daudu, an ganka a ɗan shaye-shaye duka. To akwai role ɗin da aka taɓa baka ka ce wai kai ba za ka yi ba?
Gaskiya babu.
Babu.
Babu. Babu. In kaga na ce ba zan yi role ba, watakila da aka bani role din sai na ga ko rubutun bai rubutu ba, sannan kuma aka hana ni damar ba da contribution inda za a miƙar da shi isaitu. Akwai rubutun da za a baka, wallahi ka karanta labarin sai ka ji ba shi da tushe bare makama, kuma ana so ka yi. So in ka yi, a da da dai za ka zama shashasha ne a idan mai kallo. Kai ta yi, kai ta wahala, ba a san ma abin ke ba, ba a fahimci me kake faɗi ba. To irin wannan nakan ce, to ai labarin nan ku yayi kaza, yayi kaza kaza, me yasa in aka taba kaza, aka taba kaza, ai kaza kaza? In ka yadda abin then we look at it together, sai mu fitar da shi. Amma in na gane cewar kawai kai abin da ka rubuto haka za a bi kai, kuma na ga in nai din ba zai adding any value to ni career ta ba, shine sai in ce ba zan yi ba. Amma ba wai dan ba zan iya yin sa ba.
Eh, in ka ƙi yin role dai ba wai dan ba za ka iya yi ba ne.
Ba dan ba zan iya ba, gaskiya.
Sai dai in akwai wani matsala can gaba.
Gaskiya. Gaskiya, sai dai wani abin da daban gaskiya.
To tun da ka fara fim dai zuwa yanzu ka yi fina-finai kala-kala.
Gaskiya.
Akwai role ɗin da ka taɓa yi da ka yi regretting yin shi, koko akwai fim ɗin da ka yi in particular ka ji kai da ma baka yi ba?
To ai da zan yi ma da na sanin ban yi ba, ai ba zan karɓa ba. Ai ba wai da bindiga aka riƙa kika ta ce action.
Oh, To za ka ɗan taɓa mana ke.
Kit. Babu fim ɗin da aka yi riƙe mun bindiga, ko kin taɓa jin labarin?
A'a, gaskiya ban taɓa ji ba.
To saboda haka ni na ce na ji na gani zan yi shi, yayi mun sai shi kenan na yi shi.
Za ka yi.
Amma kuma ni ban ga zan zo in yi abinci ina cewa menene. Ni kawai dai abin da na sani, duk role ɗin da ka bani, in na kalli labarin kawai zan ga menene zai iya saƙon da zai zo da zai kai da ƙarshen al'amari. In na samu lalle illa ana ganin wannan saƙon saƙo ne wanda yake da wahalar in ba a biyo da shi ta nan ba, wani ma ba ma zai fahimce shi ba, ko kuma wani ba zai saurare shi, ko kuma wani ma ba zai faɗe shi ba. To zan karɓe shi in faɗa don saboda dai ni na san ko ba daɗe ko ba jima sai wani yana zaune zai farka firgigit, zai gane wannan fa gaskiya ne. Yanzu bari in baki wani misali. Akwai wani fim, muna jin ko Ya Daga Allah ne ko menene ne, da Nafisa, ni da Nafisa Abdullahi ne muka ta fito a yata. Dan siyasa ne ni, kaman ko senator ne. Saboda haka sai zaɓe ya karato, na je gurin irin masu yi mana 'yan kulumboto, bokaye, ina so in koma.
Kulumboto.
Sai boka ice sai na lalle ilalla sai na kwanta da 'yata ta ciki na. Na ce a'a boka, ba zai yiwu ba.
Tabbas na kalli wannan fim ɗin.
Yawwa.
Har aka samu ciki.
Yawwa.
Na kalla.
Na boka ya ce lalle, na ce in dai abu nema mun wani mai son sauƙi. Ya ce a'a, to ai dukansu ka yi wanka da jini, ka ciro jariri daga kaza kaza, an rufe jariri da ransa don ka koma kujera, an yi kaza, an yi kaza, yanzu dai wannan akan dai layi, akan layi na shirka in kana so ka yi, wannan shine next. Na ce lalle illa, na ce ba zan yi ba. Ina da abokina wani sanata shi ma again, sai ya ce min ai in ka saki baka yi baka faɗi asirin ka zai tono. Kawai ka yi kaza kaza, menene, waye waye. Ya zuga ni dai na karɓi wannan task ɗin na yi. Daga ƙarshe, kamar da ke faɗa, jin ko ciki ne yasa ba ne kowa ita kuma yar ɗaliba ce sosai, tana da sani mai yawa a ɓangaren addinin Musulunci. Ita ce ina jin haƙuri ta gani aka yi ta dambarwa, ina jin aka yanke mu hukuncin kisa ta jifa da wasu abu makamantan irin wannan. So sai ka kalli wannan fim ɗin ka ce ya za ka kai wannan fim ɗin, ya kaza kaza kaza, ya family ɗinka za su ji, ya 'ya'yanka mata za su ji, ya kaza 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 sauransu.
Za a kakkalla.
Ba dai shine wannan ko?
Ƙarshen ta kenan.
To ni ina zaune wata rana na gamu da wani babban ɗan siyasa ne a ƙasar nan. Ya riƙe mukamai kala-kala, ya yi takarar gwamna, ya yi minista, ya yi DG, ya yi waye waye, manyan dai da su aka riƙa dama ƙasar nan. Da yana gani na ya ce ni haushinka nake ji. Na ce ranka da mene?
Me ya faru?
Mene? Ya ce saboda wannan role ɗin da na playing a nan, wannan role ɗin na wannan fim ɗin. Na ce ba ma ranka dai sai true life story kaza ka so. Na ce ban ce maka ba true life story ba ne. Yanzu kai ka dan tambaye ka, duk abin da kake a rayuwa kana so family ɗinka sani?
As in everything, duk rayuwarka kana so iyalinka su sani, 'ya'yanka, matanka kana so su sani. Na ce a ai ko tsakanin mata da miji ma ai akwai wani abu da personal abubuwa wanda kake jin cewar kai ma kanka a matsayinka na miji kana kallon matarka tana dan wani dan haka, akwai abin da ba so gani inda ka san dai bai saba addini, bai saba ai ba kuma cutar da kai zai ba dai, she just felt Sai ka ɗauke idanu baka gani din baka ko a zance ko a hira ba zai dawo ba.
Haka nan za ka ɗauke ido.
Haka ita ma tana ji tana ganin zaka yi haka, zaka yi haka, sai ta kau da kai. Shi yasa sai ka ji an daɗe ana zaune. Sai ce to mu me isa zaka gaya wa duniya yadda rayuwar mu, me isa gaya iyalinmu yadda rayuwar mu take? Sai na ce a wannan rayuwar tana faruwa. Ya ce riƙa ran gama gaskiya. Ya ce wannan abin da kuka yi baka kuma ba, abubuwan da suke faruwa, akwai abubuwan da suke faruwa waɗanda sun fiye wannan nesa ba kusa ba. Dan me za ga mu iyalinmu ga rayuwar mu? Ya ce ni wannan shine kaɗai abu tashin hankali na, ka fito openly kana gaya wa iyalinmu ga rayuwar mu take, dan ya kake so su kalle mu? Ya ce bai ji daɗin wannan abu ba kaza ka. Sai da ya ji inda yana da wani button ɗin da zai danna ya ji gaba ɗaya fim ɗin ya deleting, ba za a gan shi a duniya ba.
Goge shi gaba ɗaya.
Mu ya biya mu kuɗin da muka kashe har da riba da yayi.
Lallai kam.
So in ka kalli wannan labari ne mai tsawo shi wannan din layi, saboda mun ci gaba on and on and on, mun ci gaba wasu hatta ya kai wani abu. Amma dai in ka kalli wannan sai ka kalli nauyin abin, saboda kin ce wai ne wani ka taɓa yin wani abu da zaka zo ka ji kai da na sanin sa.
Sani daga baya.
So abubuwan da kake kallo, kana kallon me zaka isar ne, wanne saƙo zaka isar.
In dai zaka isar da saƙon, kai ba za ka yi regretting ba.
Ya ishe ka. Ya ishe ka.
Na gane.
Akwai abin da wallahi in ba ta irin wannan hanyar ba, ba za su faɗi ba wallahi.
Gaskiya.
Wani zai zo yanzu in malami ya zo yana faɗin cewar kaza kaza, ai malamai sun sha faɗi kaza kaza, wani yayi kaza, ana ɗibbo, ana waye, ana kaza kaza kaza, yan siyasan suke ji shi ya wuce.
To yanzu dai Baba Audu, Baba Dan Audu, ka san an ce duniya yayi yayi ne.
A ba ni ban san inda aka taɓa cewa duniya yayi ba.
To,
Duniya juyi juyi na sani.
Yawwa, to duniya juyi juyi.
Shi ma ɗin- To shi ma ɗin kwaɗo ne ya faɗa, ba fa mutum ba ne.
A a a a a.
A baki labari?
A tukunna dai.
Allah? Eh?
Kwaɗo.
Wala ai kwaɗo ya faɗi. Kwaɗo ne ice duniya juyi juyi. Shi ma kin san abin da ya faru, ce muke ce duniya juyi juyi.
A sai ka faɗi.
Yana ta tsilim tsilim, ya faɗa kududdufi, ya faɗa kwata, ya faɗa wayewa da sauransu.
Shi ai bai san me duniya ke ciki ba.
Ranar an zo an ɗibo ruwan zafi an aje bakin gurin wanke wanke, tsilim, kwaɗo tanjam sai ya faɗa cikin ruwan zafi, ya ce kai lallai duniya juyi juyi.
Yau kai ne, gobe ba kai ba ne.
To ka gani ko?
Yawwa.
Yau ka ji ka nan, yau ka ji, shine duniya juyi juyi.
To yanzu ku da kuka daɗe a masana'antar nan da waɗanda suke tasowa yanzu ana tasowa, ba kwa jin wani iri idan su suna zuwa suna overtaking industry ɗin?
Suwa su?
Matasa yanzu da suke tasowa, ba kwa tunanin za su fitar da ku, su zo su rayuwa a samu ɗaukaka ga baki ɗaya, su sa ku a gefe?
Here are riya mari wai aran gaɗi maɗi su. To ai a rayuwa a duniya ta industry, ta film industry, ba babba ba yaro, ba tsoho ba saurayi, ba jariri. Ɗa na ciki ma ita industry tana da shi, balanta ne kuma wai matashi da har ya kai shekara 30 da wani abu. Idan shi okay, to idan matasa in shekara 30, 20 wayewa sun yi overtaking ɗinmu, su kuma ai ga yaro can a ciki, ko kuma ga yaro na tsimma an rubuta script an ce da jariri, dole kuma sai an je an nemo jaririn an kawo shi dole sannan za a yi. In babu jaririn, fim ɗin bai cika ba. To su ba sa jin tsoro matasa? Ku ba ku jin tsoro kada jariri kuma ya overtaking ɗinku?
Yanzu dai matasa ba threat ba ne ba ke.
Ya za a yi zama threat?
To shi kuma ta fannin samun ɗaukaka fa, ku a ce kai yanzu ka daɗe a industry, sai ga wata yarinya nan ita ta zo kwata-kwata bata wuce wata 3 ba, amma ta samu ɗaukaka. Shi wannan baya damun ku anyway?
Ah. To bari ki ji. Da wannan zai dame ka, in har wannan zai dame ka, to baka yarda da Allah ba.
Haka ne.
Bari in baki misali. Akwai wanda ya taso a rayuwarsa yana ta neman kuɗi ya samu. Da zan ki baki labarin ƙoƙarin haɗa akwati, saboda matasan nan ba abin da yake wahalar da su kamar akwatin nan. Ku da ke a banza ake kawo muku shi, ba za ku san wahalar da suke ba.
A'a fa.
To a to na yadda angulu ta ga mushi haka kuke ganin akwatin nan. To saboda haka yaro ya gama kokawar, ya ta kokawar, yana kokawar wata da watanni ko shekaru yana ƙoƙarin haɗa akwati. In as much as yana ƙoƙarin haɗa akwatin, yana kuma struggling samu i gan shi da abin hawa, yana so kuma i gan shi da mota, yana so i gan shi da gida, yana so i gan shi da ko matasan ba su da wannan burin maza?
Kowa yana da shi.
Thank you.
To Allah sai ya hana shi gidan, ya hana shi motar, ya hana shi kujeran makar, sai ya ba shi ikon iya haɗa iya akwatin kawai. Ya kokawa ya haɗa na sadaki, ya kokawa da ƙyar isa mana kuɗin haya. Yana ta kuma ci, yana ciyar da matar, yana buga buga da ya samu i gidan kansa, i mota, i je haji, i waye waye. Allah sai ya bashi da na cefane da ci da sha da zai ciyar da wannan matar tasa, har Allah ya bashi ɗa, ya ci gaba da ciyar da su da komai da komai, ya kai su makaranta, ya ba su, koya masa sana'a, ya waye waye. Yana kuma ƙoƙarin fa ya mota, ya gida, ya kujerar maka, duk Allah ya hana shi. Daga cikin yaran nasa sai su girma, sai su samu sana'ar yi ko su samu aikin yi, su samu arzikin da su za su yi mishi gidan. Me yasa da suka yi mishi gidan suka ce su za su yi mishi kujerar makan? Eh, su za su yi mishi motar hawan.
Haka ne.
Me yasa in suka bai ba zai ce, kai, tun kafin ka zo, tun kafin in san uwarka ma nake neman ni kujerar maka, har ka isa ka kawo mu? Haka sai ya gaya masa haka ma.
Sai ka An saka sa mishi albarka.
To saboda haka duk wanda Allah ya tashi ɗaukaka shi zai ɗaukaka shi, ko ka ƙi ko ka so, ko da shawarar ka ko babu shawarar ka, Allah zai bashi, walau mace walau namiji. Eh, ai matan waɗanda suka ɗaukakan watakila su kaɗai kuka sani. Akwai waɗanda sun daɗe suna yi kuma wallahi ba su ɗaukakan ba.
Haka ne.
Ba su ɗaukakan ba.
Tabbas haka ne.
Akwai wata yarinya, me sunanta ne a shirin nan na UK Entertainment, Garwashi. Wallahi ta daɗe, ta daɗe tana rabkawa. Na san ta shekara shekaru tana rabkawa, sai a Garwashi ta fito. Akwai wata yarinya da aka zo aka yi ko mijin yarinya ne, ita da Momo, irin wani Futureland ne da aka yi daga kamfanin Amart Entertainment. Ta daɗe a industry. Ta buga, ta buga.
Sai yanzu ta ɗan samu Ta samu ɗaukaka.
Sai wannan fim ɗin da aka yi, irin wata kwaila ta fito a kwaila, shine sai ga sai ta fashe, kowa san ta, sannan ake kira ta. To yanzu ko a gurin an kallo ga wannan a wannan ai da wannan suna ma sai ka ce shi da shi za a kira ta, sai a ce ai daga zuwanta ta kaza kaza.
Haka ne. Haka ne.
So duka haka abubuwan suke. Kawai ɗaukaka in Allah ya baka ya baka, in ta zo ta zo, in bata zo ba kuma sai dai ka ƙoƙari ka sasanta, ka sulhunta, ka samu abin sayan dusa.
To yau dai gani ga Baba Dan Audu.
Wallahi kuwa mun ta in tashi tafi gida ne.
A'a, ai ni Tattaunawa ma ta mun daɗi kaman kan mu daina hirar nan.
Na gaji ne wallahi. Wallahi to ni na gaji ne wallahi. Ni in tafi gida.
An ce laifin daɗin karewa, laifin daɗi karewa ko?
Laifin tarewa, yaushe za a tare?
A'a, karewa.
O to. Ina ce ko tarewa.
Laifin daɗi karewa.
Da tare in ce to Allah kar a tare ba tare a gaice ne ba.
A'a, karewa dai.
Ko banza na ci dubula.
Yanzu dai wani shawara zaka ba ma matasa da suke so su shiga masana'antar fim?
To shi ta rayuwa, kamar yadda matashi ya sani, ita Najeriya yanzu, ba ma Najeriya, duniya ce baki ɗaya, ko ina babu aikin yi, abin yi yana da wahala. Ni kafin in ba matasan shawara, iyayensu nake ba wa shawara. Duk sanda Allah ya ce kai magidanci ne, ya baka haihuwa, to kai wani abu guda biyu. Kai ƙoƙari iya ƙoƙarin ka kula da 'ya'yan nan, ko uku ma zan ce, ka tarbiyyantar da su, ka ba su ilimi na zamani da na addini, ka kuma koya musu sana'a. Ba na ce kai ka fito ka ce riƙe guduma ba nan in na buga ka buga, a'a, ka kai su inda za su laƙwanci wani abin na sana'a. Sannan kuma a karatun ma idan za a yi, ni haka nake, nakan ga yara na tun suna ƙanana kan ce musu aikin gwamnati ya ƙare. Kada yaro ije ya karanto mun abin da zai zo ice zai zo yana neman aiki a ofis. Mutum i karanto sana'a, in za ka je university ka buga lissafin ka karanto sana'a wanda ba ruwanka da aikin gwamnati, za ka iya sana'a ka da abin da ka karanto.
Za ka yi sana'a ka samu kuɗi.
Sannan kuma ina fitar da su su je su yi wata sana'a, suna koyon wasu sana'o'in hannu iri daban-daban. To wannan shine mataki na farko wanda idan gumu ta yi gumu, matashi da kansa zai gane cewa zai nema wa kansa mafita. To haka ita kuma industry ita ma haka take. Idan kuma ka samu sana'ar ka jajirce ka yi. Duk wanda ke tunanin zai shigo industry, walau mace ne ko namiji ne, idan ka shigo industry nan ka gane cewa sunanta creative industry. Industry ce wacce take da fasaha take tallatawa. To fasahan nan sai ka bugi kwakwalwarka ka nemo me za ka yi ya bambanta da abin da Rabi'u Rikadawa ke yi. Me za ka yi ka ɗauki hankalin shi kansa? Na farko dai 'yan kallon ka su gane cewar yes, wannan role ɗin da ka yi sun ji har a zuciyarsu ya kai saƙon ya je.
To shine sai ga producer suna ƙara rushing ɗinka, suna so kai aiki da kai, saboda sun san in suka baka dakon saƙo ba zai zube a hanya ba, zai zaka kai.
Haka ne.
Shi kuma saƙo idan ka iya, in har ka iya ƙoƙari ka shiga character siɗib ka siɗe, yau aka ce maka kai ne, kai cameraman ne, ka tsaya bayan kyamara ka riƙa irin yadda ake yi. To ina tabbatar miki in ko aka ce a'a, yau ka fito a mai faskare ne, ka tsaya ka riƙe faskaren nan, ka riƙe abin nan, kana dukan itacen nan, dan kallo ya da kai dama wannan ya yi sana'a faskaren ne, ka gama da shi.
Haka ne.
Ya yadda mai faskare ne kai. Ya gama amincewa mai faskare ne kai.
Haka.
To kashi 50 na saƙon da kake ɗauke da shi a cikin wannan fim ɗin ya karɓa, ya karɓi kashi 50 ƙwararri, saboda ya yarda sana'a kashi. Sauran ɗan kaɗan 'yan maganganu za ka yi da ɗan motsin wasu abubuwan da za ka yi, shikenan ya yarda.
Shikenan.
Amma ka riƙe faskare kana yi, na ce
Ana cewa wannan fa bai wani iya cancan ba.
Sai ka ce su haka ake faskare, sai ka ce irin cameraman ɗin na talabijin.
Gaskiya to an samu matsala.
To wallahi tallahi da anan zai ƙare, daga nan zai tsaya. Sauran abin da kake faɗi ma baya jin su.
Haka ne.
Duk abin da kake baya ji nan dai shi ya kallon ka, amma cameraman yake kallon ka. To kowa ya shigo industry, da matashi da waye waye, tunda ce miki tana yi da kowa, da tsoho da yaro da jariri da ma wanda yake ciki. To ko jariri ne ya shigo ciki, ya ƙoƙari in ana ce aka ce riƙa budin budin a cikin uwar, sai a gane kai wannan matar tana da wani jariri wanda in dai kuna neman mace mai ciki, in kuka ɗauko shi za a ga yana mata wannan.
Da kyau.
Wai dai ga misali.
To mun gode sosai, Baba da.
Ni ma na gode.
To jama'a.
Tashi tafi gida?
A'a, bari in wannan ɗin masu sauraron mu tukunna. Baba Ɗan Audu.
To. Haka ne, haka ne. Ni ma na
To jama'a, mun zo ƙarshen shirin, mun zo ƙarshen tattaunawa da Baba Ɗan Audu.
Wallahi mun zo ƙarshe, wallahi mun zo ƙarshe jama'a, sai dai ku yi ta haƙuri. Wallahi haka kuna ji kuna gani za mu tafi mu bakku wallahi.
Eh, a a a a.
Ah, to zan ba ita ga ta nan dai, amma ni dai ni tafiya ta zan yi ko?
Gaskiya haka ne.
Yawwa.
Yawwa.
Eh.
Yawwa.